Kamar da kuke a cikin wannan bidiyon, insha Allah na kawo ku bidiyo ne matuƙar amfani akan Pi Network da wasu updates wanda insha Allah za mu samu update masu matuƙar daɗi akan Pi Network, da kuma abin da a kodayaushe mutane suna tambaya na. A kodayaushe mutane suna tambaya na, ya za a mutum ya canza sunan shi na Pi Network, musamman ga kalan mutane da suke mistake. Za ga mutum ya je ya rubuta sunan shi daban. Shi yasa ma ake so ko me mutum zai yi, dan da za ka yi abu ne, kana abu ne na social media, so gaskiya ka dinga rubuta komai, ka dinga rubuta sunan ka da kake amfani da shi. Kar ka dinga sa wani nickname ko wani abu, ka dinga sa ainihin sunan ka wanda kake amfani da shi, domin gaskiya idan ka ce za ka dinga canza suna a koda yaushe, so gaskiya akwai matsala. So kamar da yadda kuka sani, gaskiya yanzu ba a riga an ba mutane dama ba kowa da kowa ya fara canza sunan shi wanda ake amfani da shi a cikin Pi Network. Gaskiya har yanzu ba a riga an ba mutane wannan daman ba, wanda insha Allah muna tunanin in Allah yarda, domin gaskiya akwai mutane da dama wanda su ma suna da wannan complaint din da yawa. So insha Allah muna tunanin in Allah ya za ba mutane dama inda kowa da kowa zai edit na profile din shi. Sannan kuma a koda yaushe ana gaya mutane wai wannan KYC da za a yi, kamar da yadda kuka sani akwai KYC wanda insha Allah an kusa da KYC din. Wai KYC da za a yi, mutum zai yi amfani da international passport ko kuma BVN din shi na banki ko kuma national ID card asalin plastic din. So a koda yaushe ga dai mutane suna ta gaya mutane, suna kuma razana mutane. So gaskiya ka sani, har yanzu wannan abin har yanzu ba a gaya mana takamaimai da abin da zamu yi ba. Har yanzu Pi Network ba su riga sun gaya mutane ba da abin da za a KYC. So amma gaskiya dai a iya tunani na, ko da ce da ai wannan KYC din, ba za a yi amfani da international passport ba, don ba kowa da kowa mana yake fita ƙasar waje. Ba za ta taɓa amfani da international passport ba, ko da ma su can wannan Turawan ne, ba kowa da kowa mana yake fita ya fita can wata ƙasa. So gaskiya ba na taɓa tunanin za a yi amfani da international passport. Ko da ma za a yi amfani da international passport, da a sa international passport ko kuma BVN din ko national ID card, dole dai ba wai abu ɗaya da ba, domin idan baka da wannan kana da wancan, idan baka da wancan kana da wannan. So a tunanina kenan, insha Allah abin da za a yi, wanda kamar yadda kuka sani, insha Allah akwai update mai matuƙar daɗi wanda insha Allah ya zo mutane akan Pi Network. Kamar yadda kuka gani, a yau ne suka submit na project ɗinsu, kalan su Pi Browser da dai duk wasu wanda da nuna muku, wanda insha Allah za a dinga sayayya da Pi Network. Kamar yadda kuke muka buɗe daga nan, ga shago yanzu muna kan wannan Token Winner, wanda kamar yadda kuke wannan su ne projects wanda ga su dai sun riga sun yi submit nasu project din a yau. Kamar yadda kuke gani, gashi nan, gashi nan Pi Game platform, kamar yadda kuke gani har da game, domin kun ga bidiyon shi da kanshi yayi magana. Gashi Pi Marketplace ne, ga wannan Pi to go ɗin wanda muku bidiyo akan shi, wanda shi ne wanda zamu dinga amfani da shi. Zaka dinga amfani da shi idan kana da coins na Pi Network, zaka dinga fita ƙasar waje a jirgi kenan. Kamar yadda kuke gashi nan, za ga sunan su ma sun yi submit na project din su. In muka duba shi nan, ga bidiyon nan, zamu iya shiga mu je mu playing na bidiyon. Kamar da kuke ga bidiyon nan, idan muka duba wannan shine bidiyon wanda suna sun riga sun yi submit na project din su. Kamar da kuke gashi nan, ba zai bani dama na buɗe muku full screen ba. So amma kamar da kuke ga bidiyon nan, idan muka duba shi za ku gani, wanda anan za a dinga amfani da Pi Network ne. Idan kana so ka fito ta ƙasar waje, za ka iya amfani da coins ɗinka na Pi Network. Za ka je za ka hau jirgi kuma za ka biya kamar da yadda za ka biya da kuɗi. So shine za mu dinga yi anan. Kamar da kuke gashi nan, za ku ga wannan ɗan bidiyo ne wanda suka saka. Dan kamar da kuke ga bidiyon nan za ku gani. So wannan shine wanda wa'annan gaskiya duk sun yi submit na project ɗinsu, wanda akwai Pi Marketplace. Kamar da kuke ga wannan Pi Network Games Platform Latin America, shi ma idan muka je muka danna, shi ma zai nuna mana. Kamar da kuke gani gashi nan, wannan na game ne haka. So akwai platform manya-manya na duniya wanda gaskiya sun yi accepting na Pi Network. Da muka duba shi ma ga bidiyon shi nan, za mu iya playing na bidiyon. Akwai manya-manyan platform na duniya wanda sun yi accepting na Pi Network. So amma da yake su kansu Pi Network din sai sun tsaya sun duba sun ga wani project ne mai kyau wanda ya kamata su yi accepting. So amma gaskiya akwai project masu kyau wanda gaskiya dole ma Pi Network dole ma sai sun yi accepting su, kamar Pi Marketplace, wannan Pi to go nan da Pi Games platform nan, duka wa'annan gaskiya duk muna tunanin insha Allah duk za, domin duk sun yi submit na project din sai wani final insha Allah. Kamar da kuke gashi na Pi Game platform, shi ma wannan na game, idan muka clicking, kamar da kuke shi ma gashi na ya buɗe mana, shi ma ga bidiyo nan, za mu danna za mu gani. So kamar da kuke ne gashi nan, za mu ta gani wa'annan duk project ne wanda gaskiya da an riga an yi submit din su. So da mun kawar da na gaya muku a kowane bidiyo na muku, wa'annan project din ba wai project ne na Pi Network, a wasu manya-manyan kamfanonin duniya ne, wasu manya-manyan platform ne su ma suke nasu, domin wannan coins na Pi Network ana so coins din ga baki ɗaya ne a duniya a dawo ana sayayya kamar yadda ake amfani da dala ko kuma naira. Idan zaka fita ƙasar waje, zaka yi amfani da Pi. Idan zaka order AliExpress ko Jumia ko Amazon, zaka yi amfani da Pi. Kamar yadda kuke shi ma da kanshi yayi magana, ya ce maybe wannan za su iya accepting na Pi Network, kalan wa'annan manya-manyan wanda muke order kalan AliExpress, Jumia da dai duk wani sauran wani da muke shopping online. To su ma duk za su iya accepting, domin Pi Network shi ma ya zo zama kuɗi ne amma digital. Kamar da kuke gashi nan, za ku ga su ma nan ga bidiyo. Wannan shine Pi Marketplace, wannan shine Pi Marketplace. Na muku bidiyo akan Pi Marketplace, na nuna muku wanda Pi Marketplace.
Waje ne wanda zamu dinga zuwa muna siyayya na kaya. So amma wannan ba kalan marketplace wanda kuka sani ba, ba kalan marketplace wanda kuka bidiyo ba, kalan non fungible token. So wannan akwai difference. Ita wannan marketplace ne wanda a dinga sa item na kaya kala kala, na motoci ne, gida ne, mai komai da komai. Zaka iya zuwa, zaka je ka amfani da coins ɗinka na Pi Network domin kai ma ka kama. Idan muka duba da kanan gaban ɗauke ne, yau ne insha Allah, yau ne final in Allah yadda, yau ne final in Allah yadda. So kamar da kuke gashi nan za ku gansu. So a ƙarshen wannan bidiyon, gaskiya shawarar zan ƙara ba mutane, duk wani wanda ya san baya mining Pi Network, idan aka san baka mining Pi Network, so gaskiya kamata gaskiya ka hanzarta, gaskiya ka fara mining na Pi Network. Kamar da kuke gani, don kamar da kuke za ku gashi nan, yau ne insha Allah, yau ne winner na hackathon ɗin nan, yau ne in Allah da yau ne winner. So ina ba mutane shawara a koda yaushe, wannan coins na Pi Network kuke gani, coins ne wanda insha Allah zai ba mutane kuɗi. Sannan kuma wannan coins a koda yaushe suna kuma rage ma wannan coins ɗin gudu, a koda yaushe suna kuma rage mai gudu. Let's say a ce a yau a kullum kana samun wannan coins na Pi Network, so da yawan mutane suna karuwa fa, ana kuma ragewa. Za a zo a dinga baka rabin ɗayan ka, mutane suna kuma karuwa, shi wannan rabin ɗayan naka za a kuma zuwa a raba maka shi. So a koda yaushe wannan coins na Pi Network ana rage wannan coins, ana rage wannan coins. So gaskiya daga ba mutane shawara, duk wani wanda ya san baya mining Pi Network, idan ta ka kalli wannan bidiyon, so gaskiya ya kamata ka je ka fara yi. Idan kuma kana so ka fara, idan ka duba sama wannan bidiyon, ga wani bidiyo nan daga can sama da ga wani, kai tsaye ka danna kan bidiyon. Idan da ya ka danna kan bidiyon, zai nuna kai ma da zaka create account, idan zaka KYC, idan zaka verify phone number. To wannan abubuwan duka suna da matuƙar amfani. Idan da ka tabbatar ka buɗe account ɗinka, so gaskiya da matuƙar muhimmanci ka je ka verify na phone number, ka je ka verify na phone number, sannan kuma ka je ka verify na Facebook. Shi yasa ake so komai mutum zai yi amfani, so gaskiya ya zama mutum yana amfani da suna ɗaya. Ka zama kana amfani da suna ɗaya, kai ka je can ka je ka rubuta wancan sunan kaza, komai da komai, ID card ɗinka, komai da komai. Domin gaskiya kamar da kuke ne, an kusa a KYC, wanda wannan KYC gaskiya babban abu ne a Pi Network. So kwantar da hankalinka, wannan KYC har yanzu ba a ga mana da me da ai wannan KYC ba. So amma muna shashe in Allah ya yarda, kuma da me da ai wannan KYC zai zama na ba abu ɗaya za a sa ba, za a iya sa abu guda biyu ko abu uku, kamar da yadda ake KYC a Binance. Yanzu idan ka je Binance, za ka ga Binance babban waje ne. Ka je Binance, za ka iya gani da wajen abu uku ake KYC a Binance, da kalan KuCoin, da kalan crypto.com, a koya da dama, kalan Coinbase, duka ba da abu ɗaya mana ake KYC. So da ba zai yi a cewa da abu ɗaya mani ko ya ake KYC. Duk wanda suke tunanin wani abu, domin wasu wasu ana tarazar da su aka, so kwantar da hankalinka. Ko shi wanda yake razar da kai yanzu ba zai gaya maka ga takamaiman abin da za a KYC shi ba. So ina fatan kun daɗi wannan bidiyon, ko kuma ta ku danna mu alamar like a wannan bidiyon. Wassalamu alaikum.